Alamu na nuna cewa ƙulla ƙawancen siyasa da aka daɗe ana jira tsakanin Shugaba Tinubu da jagoran Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso ta samu cikas, biyo bayan yadda ya zargi gwamnatin tarayya da fifita yankin kudu akan arewa wajen samar da ababen more rayuwa. Masu zuba ido kan harkokin siyasa na ganin hakan na iya kawo cikas ga yunƙurin Shugaba Tinubu na samun goyon bayan jihar Kano da Arewa baki ɗaya a lokacin da ake tunkarar zaɓukan shekarar 2027. Sai dai a martaninsa, mai baiwa shugaban ƙasa shawari kan sadar da manufofin gwamnati Daniel Bwala ya bayyana sukan na Kwankwaso a matsayin yunƙurin neman sake shiga yarjejeniya da shugaban ƙasa. A siyasa ne kawai za ka ga wani ya saka danjar hagu amma kuma ya shiga kwanar dama, a cewar Bwala. Yana mai ƙarawa da cewa abin da Kwankwaso ke faɗi siyasa ce tsagwaronta, kuma dama 'yan siyasa kan ƙirƙiri abubuwa domin ƙara darajar kasuwarsu tare da tilasta tattaunawa tare da su.